Duk wani malami wanda ke azarama mai tsanga ya ƙoƙarin hana yaransa fita titi bara, saboda zubar da mutunci ne da zubar da kima. Sannan hatta gwamnatoci da suke kyamar abin, suna kyamar abin ne saboda wa'annan yaran na kan titi.
Ba dan almajirai.
Ba dan mun taba zama da wani babban mutum a ƙasar nan yake cewa idan suka je kudu ko suna zaman majalisa a ƙasa da sauransu, ba abin da 'yan kudu suke musu gori da su sai sun bar 'ya'yansu suna bara a titi. Wannan kaji kudu ba za ga haka ba. Abin da zai baka mamaki, ko irin ƙasashen kudu kaje, in ka ga masu bara a titi sai ga dai mutanen mu ne. Kaga a nan za ga mu ne muke
almajirai ne a nan, to can kuma fa?
Kuma can din ma dai su din ne. Kaga wannan abu ne wanda yake kaman ba daɗi. Kuma ko addini ai bai da kaskanci ba. Shi musulmi ana son shi zama mai izza, mai kamun kai, mai ji da kai, mai neman na kansa. Da addinin musulunci bai da kaskantar da kanka ba. Shi musulmi maɗaukaki ne. Amma daga lokacin da ka zama mabarashi, kana bin mutane, daga lokacin mutane su rena ka. Sannan akwai hadisi na manzo Allah sallama da yake cewa idan mutum yana bara ana bashi yana ci alhalin ya wadatu, to kamar yana cinye naman fuskarsa ne, zai tashi ran tashi da kiyama fuskarsa ƙwarangwal, ya zama suke da su. So kaga bara aba ce wadda ke ba mai kyau ba, sai dai in ta larura. Ta larura shine akwai wanda zai zama bara ta zama shi dole bayan da zai. To shi ma kuma aka ce in ya samu to sai ya wadatu, sai ya haƙura. A shi sa Allah cewa amma sa'ila fala tanhar, ana nufin mai bara ne ko mai roƙo ko wasa'ili na fi riqab, da Allah yana magana ne akan masu zuwa su tambaya. Da Allah sai a ba dukiya sai ce lisa'ili wal mahrum. Amma daga cikin sifofin sabon manzo Allah za ga akwai sahabban da Allah yake yaban su, yake cewa su saboda kame wasu ga su suna cikin buƙata amma ba sa iya zuwa su tambayi mutane. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna nasa ilhafan. Allah yake faɗa yake cewa ya hasibuhum aljahilu aganiya amina ta'afu. Saboda kame wasu da kuma irin yadda suke kare mutuncinsu, sai ka ɗauka mawadata ne, a halin kuma suna cikin tsananin buƙata. Shi yasa za ga a zamanin da, wato su mutanen da suna kula da yawa, in sun ga mutum baya canza riga to suna gane wani cikin buƙata. Da daddare sai a ɗinka kaya sababbi sai a je a kai mishi. Kuma wani ma in aka bashi ba zai san kowa ya bashi ba. Suna gane ya gidan wane, su dinga kula, ana hura wuta, in sun ga wuta ba ta tashi suna lura. Da mutanen da suna tafakkudi, suna bibiyar halayen juna, ba dan tozarta ba irin na yanzu, a sai dan a taimaka. So wannan kamar da nake faɗa shine bara wadda take ta halatta ta larura. Amma bara ta yara ƙanana gaskiya gaba ɗaya bai kamata a ce ɗanka ma ka turo shi ba. Addinin da ya ce ɗanka ya ci yadda kansa ba wannan.